Amma kuma dai muna fata 'yan uwanmu musulmi su taimake mu. Na ɗaya, kada a yi jayayya cikin sha'anin wata. Ko baƙo ne ya zama ya kamata mun saba da shi. Kowane shekara yana zuwa, ba ya ishe mu ba, kowane shekara wata yana zuwa. A ce har yanzu a Bauchi su ɗauka, nan Kano a ce a'a, Kano su ɗauka, Maiduguri su ce a'a, Maiduguri su ɗauka nan. To kaga nan dai ba a so. Ya kamata a yi ƙoƙari a samu kwamiti wanda an shirya ta musamman na ganin wata, wanda ƙarƙashin shi sarkin musulmi da malamansa suna duba ta, alƙalai kuma suna nan. In an zartar da hukunci an faɗa, kowane musulmi ya san hukuncin da aka zartar na Ubangiji ne, ba wai na mutum ba ne, balle su ce a ba za mu bi wane ba. Ko a zauna wani lokaci kaɗan ɗin shi a bari a yi jinkiri har gari ya waye, ba za kullum sai sallar tarawih ta wuce mu a ranar farko. Kaga babban kuskure ne. Na biyu kuma, wata rana azumin ma ba za a yi ba. Kamar wata rana ina da wani malami na, Allah ya rahamce shi, mutumin kirki ne, ina jin tsoron Allah, sai dai ina da ra'ayinsa. Ya ce mini, ai mu Maiduguri in wata an kawo mana daga Bama ba namu ba, an kawo daga Damaturu ba namu ba, mu dai mu gani mu ɗauka, mu gani mu bari. Na ce to ai annabi baya magana ga mutanen Maiduguri kurun ba, yana magana ne kan al'ummarsa duk. Ya ce a'a, mu dai mun tsaya akan wannan. To ya ce mini ku tun jiya kun bari. Na ce a mu dai mun bari jiya saboda da Kaduna aka ce an gani. Ya ce to ai ba daidai ba ne, ya kamata mutanen Kaduna nan kun san su ne. Na ce ai ba a ce mu san su ba. Ta mun yi hira da shi, Allah ya rahamce shi. Duk wani abu ya faru a zawiyar mu can Maiduguri, shi nike kira ya yi mana sallah kan jana'iza da sauransu. Mutumin kirki ne, amma ga ra'ayin shi, shi ra'ayin shi dai wato in dai Maiduguri ta gani to namu ne, in wani wuri an gani to wannan ra'ayi kuma ba nashi shi kadai ba ne, da yawa ma za ka samu mutane suna da wannan ra'ayi. Ya kamata musulmi kansu ya waye, wato kar mu yi hasaran tarawihi. Idan an ce an tabbatar da wuri, to sai mu tashi mu yi sallah mu na tarawihi, mu saurari zuwan shi azumi, sai mu yi kan lokacinsa. Sa'an nan kuma muna fata kar a ce ai ganin ƙasar mu ne shiga, a'a. Imam Malik yana cewa amma in nuqila bihi ma anhuma aw mustafidatin. Idan labarin wata ya zo maka daga ganin mutane adalai guda biyu, daga wato waɗanda sun kawo maka adalai guda biyu da ganin adalai guda biyu, ko kuma adalai guda biyu da ganin jama'a masu ɗimbin yawa, ko jama'a masu ɗimbin yawa sun kawo maka labarin ganin adalai guda biyu, ko kuma masu ɗimbin yawa sun kawo maka labarin ganin masu ɗimbin yawa, cikin halaye fuɗun nan duka za ka yi azumi tare da wurin da aka kawo maka labari, muddin nisan ba ta wuce tsakanin Andalus da Khurasana ba. Ma'ana dai bambancin da yake tsakaninka da inda aka gani bai wuce awa 6 ba, to tare za ku yi azumi, tare za ku ajiye. Saboda haka babu wani abun damuwa, kar a damu. Idan an kawo mana daga Masar ko kuma daga Saudiya ko daga, sai mu ɗauka mu yi azumi. Wasu sun ce mini to su fa in mun an gaya in su an kai musu nasu namu ba za kula da shi ba, za su kula da shi ba. Nace to ai ba za mu kawo kabilanci a cikin wannan lamari ba. Su ba su yarda da mu ba, mu kuma mun yarda da su akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gobe a lahira dai muna da riba. Saboda kar a damu da cewa su ba su kaddara mu ko ba su ba mu matsayin mu ba, ba abun damuwa ba ne. Inda ya tabbata a wurinsu da hanyar shari'a sai mu yi aiki da shi. In kuma ya tabbata a gunmu, in suna so su bi mu, in sun ki kuma su zauna. Allah shi ne masanin hakikanin lamari gobe a lahira. Saboda haka babu abun damuwa. Allah ya taimake mu duka.
To don haka yanayin da mutanen yau suka ɗauka na ƙiuya, da abin da ya shafi Allah ba sa su, sai su dinga bin sa lako-lako. Kuma irin abin da yake tuwa daga ƙasashen Larabawa ya fara shigowa yanzu. Olsa dai da Allah ya sa tana magana, ina tsammanin da ta je ta yi ƙara a kotu. Komai sai a ce olsa, kowa sai ce olsa yake fama da ita. Azumin nan ya kusa, kowa so yake ce olsa yake yi, ma'anarsa shi kenan ba zai azumi ba. Ƙasashen da suke maƙotanmu na Laraba nan, in azumi ya kama za ga firɗeɗen saurayi da rana ya kama cin abinci. Kana kallonsa baka ce masa shay'in ba, sai ya tsargo ya tsaro takarda, ce likita ne ce banda lafiya, ce me na ce maka? To irin wannan ya fara shigowa yanzu.
Duk abin da zai bana bin Allah ba a fiye san sa ba. Sannan akwai wani abu da shi ma nake ganin kar mu yaudari kanmu a kai, wai sai a ce in azumi ya kusa kar a dinga aure, a dinga bari sai bayan sallah. Wannan raguwar dabara ce. Yaya za a yi a ce ango da amarya azumi ya zo, Allah ya ce a yi azumi, man shahida minkum shahra falyasumhu, a ce wai za su je su dinga saduwa ta aure da rana? Wai maganin sa wai a bari in azumi wuce sai wai dan kar a yi aure wai su je su. To in ba za su daina su fitar ga musuluncin ma, su je su zama su kurin su ci gaba da kafirci. Amma Ubangiji ya ce a yi kawai dan yi aure mai kunya gode wanda ya bashi auren, sai kuma ya amfani da auren ya saba wa Allah. Kuma wai malamai su bi su akai su ce wai a daina auren wai azanci. To in aka daina bayan shekara ma azumin ya zo ba haka za su sake yi ba? Ai tsoron Allah ake ji. In ya ce ai dole ai, in ya ce a bari bari ake. Kuma in mutum ya karya azumin ai sai ya kafara, zai rama shi kuma zai kafara. Ba kuma dole ba ne in ya raman Allah ya karɓa, ba dole ba ne kafara ma a karɓa. Maganin ta karya karya. Ko malamai suka ce idan mutum ya sha azumi dan larura, lokacin ramawa ya yi, ya suka ce bai rama ba, in ya mutu yan uwansa za su iya rama masa. In azumin ya kai 20 ko da ɗoriya, ana iya samun mutum 20 da ɗoriyar shi azumin a rana ɗaya, shikenan ya ɗauke masa. Amma idan azumi ya karya ta hanyar saduwar ɗa namiji da ya mace, to ko ya mutu ba mai masa azumin, sai dai shi kaɗai zai ciwo, ba mai masa. In kuma na kisan kai ne, ya yi kisan kai bisa kaɗa'i, to idan ya mutu bai azumin ba, to ana iya rama masa shi ko sai dai mutum ɗaya. Mutum biyu in suka yi bai ba, mutum ɗaya ne zai yi shi ma mutata bi aini ba tare da ya yanke ba. Amma na saduwa da iyali shi kaɗai zai da kansa, in ya mutu shi kenan ba mai rama masa ko an yi bai ba. To kaga akwai haɗari kenan, abu ne mai nauyi da mutane suka ɗauke shi da sauƙi haka kurin, wai sun yi aure su gaba da yin mu'amala. Ba daidai ba ne 'ya'yan musulmi su lalace su da su ne wa Allah irin wannan. Allah jin tsoronsa ake ji, jin tsoronsa ake, umarninsa in ya ce a yi da rawa ƙafa ake, in ya ce a bari kafa kafa ake a bari. Ba a wasa da abin da ya shafi Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma sanin Allah shine zai sa ka ci gaba da tsoron Allah ka bi shi. Amma idan mutum ya zama ya jahilci Allah subhanahu wata'ala, sai dinga ganin ba komai. To Allah ya sauke mana.
Azumi wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Abin da yake wajibi ne ga dukkan musulmi mai hankali, balagagge, tsarkakakke, wanda bai yi jinin haila kuma bai yi jinin biki. Azumin nan wani abu ne wanda yake mai tsananin ƙarfi a cikin musulunci. Kaga dai sallah ita ce ake cewa imaduddin, man aqama maha faqad aqama ad-dina. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wa man hadama ha faqad hadama ad-dina. Wanda ya ribje sallah ya ribje addini. Amma an ka bar sallah, rama ta kawai za ka yi. In kana kahuri kana mushriki, in ka komo ka musulunta kai kalmar shahada, ka zama musulmi. Amma musulmi in ya karya azumi ɗaya tak da gangam, ba wata larura ba wata mantuwa, to sai ya yi azumi 60 kuma da ɗaya.